Salati ga annabi. العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله. وأفضل الصلاة والتسليم على أفضل خلق الله سيدنا ولنا محمد رسول الله وعلى آله المطهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، درسم يو يا جماعة زامت في زوا faɗin Sheikh Abdullahi Wazirin Gwandu rahimahullah, wa kulluha turjima bitawqifi. In ba manta ba, wannan shawagi, wannan dogon shawagi duka mun yi ne a cikin ilmun bihi yubhasu an ahwali, wato ta'arifin fannin. To wannan duk shawagin da waɗancan nukudodi da muka tauna wajen kwana kusan 4 duk a ƙarƙashin ilmun bihi yu'rafu an ahwali kitabi rabbinal aziz ali. To da ke tsitsinta na ce za mu yi ba a lissafi za mu bai tukan ba, in muka ce bin su za a yi ɗaya bayan ɗaya, to wata shekarar ma albarka ba za a gama sharhantar wannan littafi ba. Kuma ga shi a matsayin muƙaddima na shigar da shi cikin sharafagi wajen musan a irin durubin da za mu tafi kan usulul tafsir wa ulumuhu. Don haka kulluha turjiba bit tawqifi. Shehu Abdullahi a nan yana ishara zuwa ga marahilu na tadwinin alƙur'ani tun daga saukarsa, min nuzulihi wa hifzihi wa jam'ihi wa kitabatihi ala ar-riqa'i wal juludi wal usubi wan nudu'i wa ghairiha. Wannan baitin ya ƙunshi duka waɗannan masail: saukar ƙur'ani, haddasa, tattara shi, rubuta shi tun yana ɗaiɗaiku a takaddu da fatu da tankanni da ƙirage da waninsu, har zuwa marhalatu tartibi ayatihi, marhalar haɗa ayoyinsa da jera su daga farkonsu zuwa ƙarshe, da haɗa surorinsa da jera su daga farkon zuwa ƙarshe, wanda a farko sun kasance mufarraqan fi ahadin nabi, rarrabe suke a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a tattare ɗaya ba. Sannan marhalar jam'in sa kamilan, tattar alqur'ani a guguda, wanda an fara wannan aiki tun a khilafar Sayyidina Abubakar shekara ta 2 bayan yaƙin Mu'ta radiyallahu anhu. Summa marhalati jam'i marhalatan saniya, sannan ta ɗaur na biyu da alƙur'ani ya shiga a marhalar tara shi a zamanin Zunnurain Usman bin Affan. Summa marhalatu tauhidi qira'atihi, bayan marhalar tattara shi sannan marhalar haɗi ƙira'a da ayoyi waɗanda suke ƙira'o'i ne shawaz, an same su gun sahabbai, ƙira'o'i waɗanda ba su zama sanannu ba amma wasu daga sahabbai suna haddace da su. Kar Abdullahi bin Mas'ud ya ji za mu yi karatu kai, an yi rigima da shi ba ƙanƙanuwa ba a wajen matsalar haɗe ƙira'a. Wannan karatu ne mai muhimmanci wanda akan turjima bit tauqifi duk ya kamata a taɓa wannan, zai kuma taimaka mana wajen fahimtar ƙira'o'i muna tafsiri. Sannan a mulabasat da suka taso na Musa ƙira'a wasu ga wasu, ba aya ce babu ba, amma kaifiyar karanta ta wannan ta bambanta da wannan, kuma kowanne gun annabi ya cira. Aka fuskanci wannan gagarumin mushkila ba da nushubil ikhtilafi shadidi kada an yi addi ila liktitali bainal muslimi, sai dai kusa kai ga yaƙi ya faru.
A tsakanin al'ummar musulmi a yaƙin Nahawanda, wanda wasu ka karanta da wata ƙira'a, wasu ka karanta. Sahabbai sun haɗu na gabas da na yamma a wajen riba saboda jihadi. Sai wasu suka ji ƙira'ar wasu, suke tuhumar junansu da cewa kai kana ganin ya ƙara wani abu alƙur'ani, shi ma yana ganin ka ƙara. To abu sai zafafa. Daga nan ne aka nemi ɗaukin Sayyidina Usman, dan a zamaninsa aka yi wannan a yaƙin Azerbaijan. Wallazi talahu ta'yinu lajnatin ta qiyadati Zaid ibn Sabit, wanda wannan shi ya haifar da kafa wannan kwamiti mai ƙarfi da aka yi a ƙarƙashin shugabancin Zaid ibn Sabit, da kuma har haɗa alƙur'anin bayan wannan aiki da alarammomi suka yi na sahabbai a ƙarƙashin Zaid ibn Sabit. Sannan aka fidda nusahun alƙur'ani na musamman aka aika da su sassa. Sannan wata rigimar ta kuma tasowa da ita ma za mu zo kanta, tabbacin ƙone ragowar ƙira'o'i don a ɗayanta alƙur'ani, a kaucewar rigimar da ta taso ta saɓanin ƙira'o'i. Ba ma ƙira'o'i yake magana ba, ayoyin kansu. Don saɓanin ƙira'a har yanzu akwai ƙira'ar Asim, ƙira'ar Warshu, ƙira'ar Kisa'i, ƙira'ar Ibn Kasir, ga sunan ƙira'o'i akwai. Rigimar aya da aya. Don kuma a zamanin manzon Allah ka fara wannan. Dama ce nuzil ala sab'ati huruf, wannan ya zo ya karanta, wannan ya karanta, rigima ta faru. A to gaban manzon Allah ce kai biya, ya biya masa, ya ce ni na biya maka haka, kai ma biya, ya biya, ce ni na biya maka, duk daidai ne. To haka ta faru a zamanin manzo Allah. Bayan sabun ya zafafa, sai Sayyidina Umar, Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu ya haɗa Qur'ani, ya ce a ƙona sauran. Nan ma wata rigimar ta taso. Har gobe Shi'a suna tuhumarsa da ƙona wasu ayoyi, duk da dai wasu suna musu hakan, amma akwai masu tuhumar cewa an ƙona wasu ayoyi da ba a san mutane sani. To sai dai alhamdulillah a shi'ar kansu wasu su ne wasu raddin wannan, kuma wannan shine gaskiya. Ƙur'ani ba aya ɗaya da taɓa ta cikinsa, cike yake yadda Allah ya faɗa, wa inna lahu lahafizun. Ya jama'a, to shine waɗannan marahilu Sheikh Abdullahi ibn Fodiyo wazirin Gwandu yake ishara da faɗinsa, wa kulluha, ai dukan suwarun nan turjima bit tauqifi, ba abin da aka yi shi da ka. An yi tarajimu nasu a waɗannan marahilu da na karanto bisa tauqifi, ma'ana bisa irshadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani abu na ra'ayi ko na san rai ko na zaruruga daga wani sahabi. Mai zaton haka ko rashin sani ko ganganci. To a kun ga bayani ne muhimmi wannan karatu. Da haka ya jama'a, a ishara zuwa ga kalmar jam'ul Qur'an. An istimalin kalmar jam'ul Qur'an a ma'ana biyu a ahadin sahabban manzo Allah da ahadin tabi'ai. Duk da alqur'ani ta zo da waɗannan ma'anonin biyu da ƙari, amma za mu isu kan biyu a gurguje. Suratu Ali Imran aya ta 9, rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fi. Jami'un nasi, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Jami'un nas shine ma'anar hashrun nasi wa dammuhum fi makanin wahidi. Kalmar jami'u a nan abin da ake nufi da ita kenan. Aya ta 140 cikin suratul Nisa, inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Nan ma tana da ma'anar hashruhum wa dammuhum fi makanin wahidi. Suratul Nuh aya ta 62, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ala amrin jami'in lam yazhabu hatta yasta'zinu. Jami'in ay hashirin dammin lahum fi makanin wahid. Wannan ma'anar jam'u kenan a istilahi ta ɗaya. Ta biyu, ma'anar kala'a Alkala'atu wal hifzu wa shiddatur ri'aya, kiyayewa, haddacewa, kulawa, ba tattarawa abu ba, kula da abu a tunani, haddace shi a ƙwaƙwalwa, a ƙirji. To ita ce ma'ana ta biyu. Za a ce jam'ul Qur'an ana nufin haddasa, jam'ul Qur'an ana nufin tattara shi da rubuta shi guguda. Duka waɗannan istilahin rasmi ana amfani da su. Shi ma kuma mai wannan ma'anar ya zo jam'i mai ma'anar kiyaye abu, adanta abu, tattalinsa, cikin aya ta 17 suratul qiyama, inda Allah ke cewa Bismillahir rahmanir rahim, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. To wannan ma na dai wuce gun, ba za mu koma baya ba, tana da alaka da rigimar da muka fito ciki. Sai in Allah da mun zo wajen ba da amsa kan hujjojin ilimin tafsiri da yi wa waɗancan malamai kwaskwarima kan zafafawar da suka yi, duk da a wani ɓangaren suna da gaskiya, amma kuma sun wuce makaɗi da rawa a wasu ɓangarorin. Za mu daidaita tsakanin mu da muke tafsiri da su da ba sai bisa adalci, a dubi hujjojinsu, sannan mu kawo namu, sannan mu auna bil qisdasil mustaqim insha Allah ta'ala. Yana daga cikin wannan ma'ana ta jam'i mai ma'anar kala'a da hizzi da shiddatul ri'aya, aya ta 9 cikin suratul Hijr, faɗin Allah Bismillahir rahmanir rahim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lahafizun ma'anarsa wannan kulawa, adantawa, tattali. Wa ammal jam'u bi ma'anar hibzi wal wa'i an zahar qalbi, jam'u mai ma'anar haddace abu a ƙirji. Haddacewa a ƙirji, jama'a, farkon mahaddaci shine manzon Allah. Sai dai za ku yi mamaki yau na faɗa muku wani abu, za ku yi mamaki, zai zama ba ƙogun ko kun san akwai malaman da suke musu annabi bai haddace Qur'ani ba? Akwai masu musu annabi ya haddace Qur'ani, suna cewa ba ta hujja da ta nuna ya haddace Qur'ani. Ya ce abin ya girma, ashe mu sai mu ce ya zama wai ana babbaka giwa, wa yake magana tururuwa? To wannan ko kumama bata kai ba, wannan taɓewa da girma take. Wai shi ma annabi suna neman hujjar da ta nuna ya haddace Qur'ani, sai an ba su hujja. Har suna faɗa cewa idan da ya haddace Qur'ani ya zai ji da wasu sahabbai su dinga biya masa yana ji, suna ga kamar tashinsa ake, wal iyazu billah. Suka ce a riwaya ma sahihiya bai zo ba annabi ya ce ni mahaddaci ne, ko wasu a cikin masanan annabi ce annabi mahaddaci ne. Lamari ya girma. To a gurguje dai ba za mu tsawaita ba kan wannan. Allah ya tsare mu, kiyashe mu. Shi alƙur'ani ma abin da yake faɗa, taisirin duk wanda ya hadda alƙur'anin, taisirin daga huwace da aka yi annabi ne. Haka ya zo cikin ayat ta 97 a suratu Maryam, fa inna ma yassarnahu, mun huwace musu shine bilisanika litubashshira bihi qauman ludda. Taisirin ma arzikin annabi ne. A yassar yau sa haddace, a arzikinsa shi bai haddace ba. Wani irin mahaukaci ne yake wannan batu? Cikin suratul Baqara aya ta 97, fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushri lil mu'minin. Daka Allahul mahfuz, Allahumma amin. Allahul mahfuz shi ƙirjin annabi Allahul mahfuz ne na alqur'ani. Anan ma Allah ya saukar da shi. To kuma a ce babu shi a nan, to babu qur'ani. Allah ina ma ya saukar da shi, a ina ya adana shi, a ina ya aje shi? A ƙirjin annabi. Da nassin aya ta 97 cikin suratul Baqara, da aya ta 192 zuwa 195, Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Hadisai kuwa ai sun nuna shi hadda annabi ba hadda ce ta al'ada ba, tunda shi annabi mahaddaci ne, a yana farki a yana bacci, yana tilawa a bacci, ba batan baki ko batan fari. Haka ya inganta cikin riwayar Muslim ibn al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi Nisaburi, hadisi na 2865, Baihaqi a Kubra juz'i na 9 shafi 34, Bagawi a Sharh Mishkatin Nubuwa 537, Ibn al-Jawzi Zadul Masir juz'i na 6 shafi 32 zuwa ƙarshen maraju. Daga Iyad bin Himar al-Mujashi'i anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Iyad ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zata yaumin fi khutbatihi, wata rana a khutbarsa, ala ya ce ya ku jama'a, inna rabbi amarani an uallimakum ma jahiltum, Ubangiji na ya umarce ni in sanar da ku abin da kuka jahilta. Yaumi haza, a wannan rana an bani wannan umarni, duk abin da kuka jahilta in sanar she ku. Zuwa faɗin hadisi ne mai tsawo, na taƙaice zuwa mahallu shahidi. Wa inna Allaha nazara ila ahli al-ardi fa maqatahum, Ubangiji ya yi duba zuwa ga mazaunan ƙasa sai ya tsane su, arabahum wa ajamahum, larabawansu da baibayinsu, illa baqaya min ahli kitab, sai wasu wanji na mazuwa littafi raguwa. Wa qala ya ce inna ma ba'astuka li abtaliyaka, ya ce mun na aike ka ne dan in gwada ka, wa abtali bika, in gwada kuma wasu da kai, wa anzaltu alayka alkitaba, ko anzaltu alayka kitaban, na saukar da littafi kanka, la yaghsiluhu alma'u, ruwa ba zai iya wanke shi ba, ma'ana haƙiƙarsa ba rubutunsa ba, amma rubutunsa ana wankewa har a sha ko a sabon rubutu. Wanga kenan nan majazan ne. Taqra'uhu na'iman wa yaqzan, na huwa ce shi gari ka ka karanta shi a farke ko a bacci, sadda duk so karanta shi ko a bacci zaka iya karanta shi. Akwai makarancin da dan tsananin haddarsa yake iya karanta Qur'ani yana bacci, sai annabi shi kadai. Haka waccan magana bata ce, jahilci ne, Allah ya tsare mu da ita. Amma alladhina jama'u alqur'ana ala adi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka hada alqur'ani, jama'uhu ma'ana hafizuhu, ba jama'uhu mai ma'anar hasharuhu fi makanin wahidin wa dhammuhu ba, ai hafizuhu wa wa'awhu an zaharil qalbi. Waɗanda suka haddace qur'ani a zamanin manzo Allah, fala yusawna kasratan, ba za a iya kididdigewan su ba, duk da cewa su ma akwai mas'alar cewa wai abin da ya inganta a gun wasu malamai, adadin mahaddatan Qur'ani a sahabbai duka mutum huɗu ne, adadin mahaddata mutum huɗu ne. To ita ma wannan jama'a duk da sun ciro ta cikin Bukhari, ya kamata a babin haɗa Qur'ani mu fara da ita kafin mu shiga cikin mas'aloli. Suna kafa hujja da riwayar Bukhari, wato hadisi na 4999 daga Masruq, daga Abdullahi dan Amr dan As. Abdullahi dan Amr dan As ya ce la azalu uhibbuhu, bazan gushe ba ina son Abdullahi bin Mas'ud. منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, tun daga radda na ji annabi yana cewa khuzul qur'ana min arba'atin, ku karɓi alqur'ani gun mutum huɗu. Na ɗayan su Abdullahi ibn Mas'ud, na biyun su Salim. Wani ne Salim? Ibn Ma'qil, baran Huzaifa ibn al-Yaman. Na ukun su Mu'az ibn Jabal, na huɗu Ubay ibn Ka'ab. Yace bazan gushe ba ina san Abdullahi ibn Mas'ud Tun da na ji wannan magana, bayan faruwar abubuwan da suka faru na daddarewar sahu, aka samu rigima tsakaninsa da masu mulki. Don haka wannan ta jawo mai baƙin jini. Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud yana cikin sabon da suka wahala har ya mutu a gefe guda. To shine Sayyidina Abdullahi bin Amr bin As yake cewa ni ba zan ƙi shi ba, kowace rigima za a yi da shi ina ƙaunarsa, saboda a gabana annabi ya ce mu nemi alƙur'ani gun mutum huɗu, shine na farko da ya faɗa. Yau kuma dan yana da wata matsala da hukuma, in juya mai baya ce ba zan ba. To su kuma abin da suke cira daga nan, mutum huɗu annabi ya lamunce ce a nemi ƙur'ani gunsu, da wani da ya san ƙur'ani ba zai takaita kan mutum huɗu ba. Wannan ya nuna ga waɗanda suke da certificate daga ma'aiki na cewa su alarammomi ne. Da haka duk wani wanda bai shiga wannan lissafi ba ba shi. Suka kuma kafa hujja da hadisi na 5000 wanda yake cikin Bukhari na Shaqiqu ibn Salama, ya ce Abdullahi ibn Mas'ud ya mana huɗu ba faqala, ya ce wallahi, ya ce na rantsa da Allah, laqad akhadtu min fi rasulillah sallallahu alaihi wa sallam bid'an wa sab'ina sura. Na rantsi muku da Allah, na karɓi sura 70 da ɗoriya daga bakin manzo Allah, ni da shi yana biya min ina kamawa har na haddace, sai dai saukar da ni sama da sura 70 ni da shi. Wallahi laqad alima ashabun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ina rantse muku da Allah, a minbar yake faɗar wannan, dukkan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun san anni lamin a'lamihim bi kitabillah, ni Abdullah bin Mas'ud ina cikin waɗanda suka fi a sahun farko sahabbai sanin alƙur'ani. Wama ana bi khairihim, duk da ni ba kowa ba ne. Shaqiq ya ce, Ibn Salama kenan, fajalastu fil hilaqi, sai na maza na shiga cikin sahun inda sahabbai suke, na san za a yi gunaguni wannan magana dai akan mimbari, in ji me za su mana martani za su mayar. Asma'u ma yaqulun, ji martanin da za su mayar mai kan yi abin da yake ganin kamar ya gwasa kansa. Ba ma samitu adam ya ƙulu gairu zalika, ya ce ban ji ɗaya ya saba ba, duk suka kawai ba ɗaya da ya musa mai wannan kalma da yi. Suka ce to wannan yana nuna lallai lissafin can na huɗu iyakarsa kenan, domin akwai manyan sahabbai da ake kallon sun fi shi, inda da gaske akwai wani Alaramma cikin waɗannan yadda ake faɗa, to ba yadda zai faɗi wannan kalma. Faɗarsa musamman a wata riwayar, da na san wani mutum da zan ramamar da raƙumi in je gunsa ya ƙare ni da harafi alƙur'ani da na tafi. Suka ce wannan take nuna an ƙure, kuma gashi dai waɗanda aka lissafa su huɗu ne, na sama da shi kuma da ake faɗa shi kuma ya nuna cewa ba su fi shi sanin ƙur'ani ba, da ya je ɗalibta gunsu. Haka nan wannan dusa suna nuna cewa alarammomi a cikin sabai kaɗan ne. Hujja ta uku, hadisi na 5003 cikin Bukhari na Qatada, ya ce sa'altu Anas ibn Malik, na tambaya Anas dan Malik, man jama'a alqur'ana ala adin nabi sallallahu alaihi wasallam. Qararama shi ya je tambaya Qatada, ya tambayi Anas ibn Malik suwaye jama'al qur'ana ai hafizahu. Shine karatun namu, wa kulluha ruttiba ko turjima bitauqifi da shi Abdullahi ke faɗa, aqalluha salasu ayin gifi, wanda muna tafi kansa shi ma. To sai ya je tambayi Anas, wa tambayi Anas? Qatada. Me ya tambaye shi? Man jabal qur'ani ala din nabi sallallahu alaihi wasallam, su waye suka haddace qur'ani a zamanin manzon Allah? Qala, sai Anas ya ce arba'atun, mutum huɗu ne. Kun ga tana daɗa ƙarfafar masu wannan ra'ayi. Kulluhum min al-ansar, kuma dukkan su suna cikin sahabban Madina. Ma'ana a wannan hadisin na 5003 cikin Bukhari ba wani muhajiri mahaddaci. Haka yake nassan hadisi na 5003 cikin Bukhari. Su waye? Ce Ubayyu dan Ka'ab Mu'azu ɗan Jabal, Zaidu ɗan Sabit da Abu Zaid. Suka ce waye Abu Zaid? Ya ce wani baffa na ne da ya mutu a Badar, ba shi da ba kuma Badar ba da ya faɗi wani ɗaya daga yaƙe-yaƙe, ya ce bai da magada, mu muka gaje shi. Ya ce waɗannan su ne mahaddata a cikin sahabbai. Hadisi na huɗu shi ma na cikin Bukhari, man jama'a alqur'ana hum arba'atu nafarin, shine hadisi na 5004 na Sabitul Bunani da Sumamatu bin As-Salim. Waɗannan biyun tabi'ai ne manya, sun karɓo gun shaihinsu Anas ibn Malik, almajiran Anas ibn Malik ne. Suka ce ya ce matan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa lam yajma'il qur'ana ghayru arba'atin. Annabi alaihi salamu yayi wafati, babu wanda ya hadda alqur'ani a hadda illa mutum huɗu rak: Abu Darda, Mu'adh ibn Jabal, Zaid ibn Sabit da Abu Zaid. Wa nahnu warisnahu, shi ko Abu Zaid mu muka ci gadan sa, ma'ana ya mutu bai bar baya ba. Jama'a, wannan shine abin da suka dogara da shi, jazakallahu khairan, masu inkarin mahaddata a cikin sahabbai. To kuma da farko nan sai kafin mu ba da amsa mu fara gode Allah. Jifan mu da rashin hadda, ashe har sahabbai duk ba su tsira ba. An daɗe ana wannan aikin. Masu jifan mutane da rashin hadda gado suka yi. Kuma dai ko su wasu da gada an san dai zai wuya ya zama zatul yamini, domin masu duban annabi su ce mai bai hadda ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam suna son a ba su hujjar mahaddaci ne. A sahabbai kuma mutum huɗu ne mahaddaci. Ai kun san dai wannan magana ba za ta fito daga bakin mutanen kirki ba. To a gurguje yadda muka yi raddin waccan, ita ma wannan ga raddinta. Cewa a sahabbai mutum huɗu ne kawai mahaddata zancen banza ne, tare da girmama riwayar Bukhari, amma magana da ba ta da asali zancen banza ce. Hadisi ne mutsarib, yana cikin Bukhari amma mutsaribun, sahha isnadan lakinnahu da'ifun ittiraban, wa in sahha sanadan fa huwa da'ifun la yu'tabar wa la yu'malu bihi, bal la yajuzu al-amalu bihi, bal la yajuzu i'tiqaduhu, bal yajibu inkaruhu. Ya wajaba a Musa wannan hadisi na Bukhari, ya wajaba a juyan masa da shi, ya wajaba a ƙi karɓarsa, bai halatta ba a yadda da shi, saboda dalilai kamar haka. Na ɗaya, mu kalli riwayar farko mai cewa ku karɓi ƙur'ani daga mutum huɗu. A hudun nan sai ga Abdullahi bin Mas'ud a daraja ta ɗaya, sai ga Salim ibn Ma'aqil na biyu. Waɗannan muhajirai ne. An samu karo tsakanin hadisi na ɗaya da hadisi na uku mai cewa dukkaninsu ansaru ne. Ya kamata Buhari ya kula da haka. Ko sanadi ya inganta auna ka gani, yana cewa dukkansu ansaru ne, huɗu ne rak dukkansu ansaru. Sai gashi kuma kakatar wayar da lamba biyu samanta, annabi shi kuma yana faɗar mutum huɗu babu waɗannan ciki, da yake ba su garantin masanan Qur'an ne gangararru ne a jigunsu a karɓa. Wannan riwaya kuma take cire shi Abdullahi bin Mas'ud, take kuma kore samuwar wani muhajiri a cikin mahaddata, ga ta kuma a can. Annabi mahaddatan da ya faɗa huɗu, biyu muhajirai ne, biyu lansar ne. Kun ga riwaya ta karo da riwaya, an samu idtirabi, dole ɗaya ta rushe ɗaya da tabbata, in jam'i tsakaninsu ba zai yiwu ba. Wanda jam'in nan ban jin akwai mai kwanyar da zai iya yin sa. Ka haɗa waɗannan riwayoyi da wannan da ta zo daga manzo Allah da wannan da ake ci Anas ibn Malik ya faɗa, babu muhajiri mahaddaci, ga annabi yana faɗar muhajirai biyu mahaddata, kuma a fasali ɗaya a jere ɗaya hadisi biyu ne tsakani. Ya kun ga a cika ta Allah ce cewa lallai ido bai tsaya kan abin ba. Sannan na biyu jama'a, Adadin da ya zo cikin riwaya ta uku, za ku ga an sa Ubayyu shine na farko, ko? Ubayyu shine na farko a cikin hadisi na uku. Amma in mun koma hadisi na huɗu, afwan, hadisi na huɗu ne, amma in mun koma hadisi na biyar a wannan lissafin da na kawo, sai a ga kuma ya cire Ubayyu a lissafin, kuma rawin ɗaya ne, ya kuma sa Abu Darda. An sami Darda ba sama, kuma yana magana mutum huɗu ne rak. Ali a jere suke, wannan na huɗu, wannan na biyar. A na huɗu Ubayyu shine na ɗaya, a na biyar Abu Darda na ɗaya, kuma lissafin bai ƙaru ba, ga lambar mutane ta ƙaru. A waɗanda aka wanke ɗin nan, lalle an samu wanda an wanke shi ba a mahallin wankin ba, in ba ta fuskar amanarsa ba, ta fuskar kyan haddasa, wanda kowanne a ciki wannan yana sukan siha a sharuɗan Buhari, bai kamata ya karɓi hadisin ba. Ga wannan illa yana gani ƙarara, sai dai cika ce ta Allah ci kaɗai. Da haka Buharin bai kula da wannan bai rubuta hadisan a haka, ga su a jere, Allah bai nuna masa ba. Dan ba yadda za a haɗa su, duk huɗu aka faɗa, kuma marwaci ɗaya, nan ya cire wancan, nan ya cire wannan, in suka haɗu duka biyun sun zama biyar. In kuma ka cire ɗaya kamar ɗaya, to wancan kuma ta ina ya shigo? Kun ga rigima ta faru. Da haka shi ma wannan yana nuna ɓacin riwayoyin. Abu na uku, muƙaddara Abu Darda da Ubay dukansu su ma sun haddace. To ittirabi na uku shine adadi ya koma biyar, shi kuma ya nassanta huɗu ne. Kun ga hadisai sun rushe. Ittirabi na huɗu, ya zami da ruwayoyi ingantattu da suka zo da lissafin mahaddatan Ƙur'ani a sahabbai ba waɗannan hudun ba? A gurguje kuma a taƙaice, ya zo a cikin Nasa'i da isnadi rijalus sahihi, marwaitan da suke kawo hadisin marwaitan Buhari da Muslim ne. Daga Ibn Umar ya ce jama'atul Qur'ana faqara'tu bi fi kulli layla. Jama'tu shine karatun namu, mana hafiztu. Abdullahi Ibn Umar ce na haddace Qur'ani, na dinga karanta shi dukkan dare ina hatama. Fa balaga annabi sallallahu alaihi wasallam zalika, labari iske annabi, fa qala, ya ce iqra'u fi shahrin, ka kakkasa shi wata guda, ka dinga izu biyu maimakon 60 a dare ɗaya, kamar da shi izu biyu. Wannan kenan. Sannan a kunsa shi kansa Bukharin, a inda ya kula akwai wani hadisai da ya kawo da za su sa ya shakkun wannan. Misali hadisi na 624, muru Ababakarin fali salli bin nas, ku umarci Abubakar ya yi mutane sallah. Kuma ya inganta a gunsa, ya inganta a gun wasunsa, annabi ya ce ya ummun nasa ko ya Ummul qauma aqra'uhum likitabillah, mafi haddan mutane ya jagorance su, bisa sharɗin ya zama yana da ilimin hadda, ba kawai dan ita sallah hukunce hukuncenta ne gaba, ƙira'ar tana biyu bayan sanin ilimin abin da ta kunsa, ba kawai tajwidi ba. Inda za a ce ga mujawwid Alaramma makaranci mujawwidi, ga malami faqihi da bai da hadda, za a yi sallah faqihi zai wuce yayi ba bai hadda ba. Saboda me? Ba qur'ani za a sauke duba balle zama mai karatu ne zai wuce. Iya abin da za a yi nan kuma, wanda shi ma in ya tashi gwargwado zai, shi ma gwargwado zai, shi ma yana da gwargwadon kamar sa sun yi daidai a nan, ya kuma fi shi da fiqihu, da haka shi zai sallah. Da fata an fahimci wannan. To amma dai mahallu shahidi faɗin sai Ummul qauma aqra'uhum likitabillah, mafi kyan karatu, mafi kyan hadda shi zai limanci. Sai kuma za Allah ce ku ga Abubakar ya sallah. Ashe ma'aiki ba yana taƙaice mahaddata a hudun can ba ne. Dan gashi yau yana ba da wani aiki da ya ce mafi kyan hadda ne zai yi. Abdullahi dan Mas'ud yana nan, Ubay dan Ka'ab yana nan, Salim yana nan, duk waɗannan Abu Zaid din yana nan, Abu Yazid din yana nan. Yace amma Abubakar ya wuce musu sallah.
Kenan shine aqra'u da wannan qira'ar sahihiya har agunsa. Ashe ba iyakan cewa manzo Allah yake ba. Ko an fahimce ni? Da iyakan cewa yake sai ce Abdullahi bin Mas'ud yi sallah, ko Ubayyu yi sallah, ko Salim dan Ma'aqil yi sallah, ko ba haka ba? Waɗancan da ya lissafa, inda yadda su suka fahimta haka sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Da mata an gane wannan. Saboda haka daga ciki dalilan da suke nuna babu magana iyakance adadi a wannan lissafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shine hadisin Abu Dawud da asanidu kyawawa, ya kawo asanidu daban-daban da bayanin mahaddatan Qur'ani a sahabbai. Ciki akwai Tamim ibn Aus Ad-Dari, Uqbah ibn Amir Al-Juhani. Waɗannan duka ya zo da isnadi ingantacce cewa mahaddata ne. Adadi ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Sannan kuma muhajirai, kullum min al-ansar ta rushe ko ba ta rushe ba? Daga lansarin kuma da aka iyakance mutum huɗu, wasu ruwayan sun zo da wasu daga ansaru mahaddata da asani da kyawawa. Ubada ibn Samit na ciki, Alaramma ne mahaddaci mutumin Madina, Abu Halima yana ciki, Mujammau dan Harisa yana ciki, Fudalatu dan Ubayd yana ciki, Maslamatu dan Mikhlad, duka ansaru ne, kuma duka waɗannan alarammomi ne da asanidu ingantattu. Riwayar cewa mutum huɗu ne ta rushe ko bata rushe ba? A Itiqan Jalaluddin Suyuti juz'i na 1 shafi na 125 ya kawo min akabir jumma'il Qur'an, min akabiri jumma'il Qur'an ai huffazil Qur'an, daga manyan mahaddatan Alqur'ani akwai maulal mu'minina durran ba'da rasulillah al-imam Ali bin Abi Talib. Dama duk waye wayen abin duk da ake yin da aishi din ake ta irin ta sa karatu na ne a tare can a tare nan a tare. An fahimta? Yau ana magana hadda Qur'ani, ga wanda za ku fara faɗa wa duniya kowa ya fi ganewa. Shine aka ce duk inda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu shine na farko, kuma wani ya fi shi hadda wannan littafi. Shine wanda aka ce wata aya bata sauka ba face ya san a ina ta sauka, kan me ta sauka, da daddare ta sauka ko da rana ta sauka, a zaman gari ko a tafi, shafaffiya ce ko a bashafewa ce, ko kuma babu ɗaya daga ciki. To shine zancen Zunnuraini Usmanu dan Affan radiyallahu anhu, shi ma ya haddace Qur'ani. Wannan duk da asanibi. Ubayyu dan Ka'ab ya haddace, Zaid dan Sabit dama mun faɗi shi, Abdullahi bin Mas'ud, Abu Darda, Abu Musa al-Ash'ari, haka ya lissafo su. Shi yana lissafin ma alarammomin sahabbai masu tsangaya tun a zamanin manzo Allah suke da tsangayu waɗannan. Su kansu suna da almajirai da suke karatu a tsangayunsu zamanin manzon Allah. Kai shi da kansa manzon Allah yana ba da takardar ɗaukar karatu ya tura ka jami'o'in nan na waɗannan. Da uzurai suka yi yawa, shi da kansa ma'aiki ki tura musu in an musulunta ce kai tafi tsangayarwa ne, kai tafi tsangayarwa ne. Kuma tasa tana nan wacce ke cikin masallacinsa, kuma sai na Amirul Mu'minina wa Maulahum Durran shine alaramman wannan tsangaya ta Almasjidun Nabawi, Sayyidina Ali ne. A cikin Manahilul Irfan na 1 shafi 313, kana sahabatu ta darasul Qur'ana, ga sigar tsangayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda aka kafa ta a ƙarƙashin kulawar Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Suna haɗuwa su yi mudarasa, ma'anan mudarasa wasu suna bawa wasu, wasu suna amsa. Mudarasa kenan. Na sha mana bayanin haka. Ita ce wadda muke na ba ku kuna amsa mu. Sunna ce ta manzala da haka ya kafa tsangayun Alƙur'ani.
Wayastazhirunahu, suna bayyanawa, ana bayarwa, ana amsawa, ana daga sauti. Liyatamakkanu min qira'atihi fin nawafil allati yatadawwa'una biha laylan aw naharan, dan su yi bitar abin da za su yi tilawar dar da shi a nafila, har ma da nafilar rana din, tunda a nafila aka fi tsawaita, musamman ta dare. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adni min sulusayil layli wa nisfihi wa sulusahu wa sulusihi, wa qira'ar wasu da'ifatun min alladhina ma'ak, wa da'ifatun min alladhina ma'ak. Sai na Ali radiyallahu anhu ya ce kanu yabituna shu'asan gubra, yabituna shu'asan gubran wa qad batu sujjadan wa qiyama. Sun kwana cikin su ba komai yana kuka, amma nan bai hana su su miƙe tsaye su yi sujjada ba. Suna ƙur'ani, cikin su yana kukan yunwa. Ɗayan su bai samun abin da zai sassauta da shi ko ya rage wa cikinsa rugugi da shi, sai ya nemi dutse ya goya a ruwan cikin ya ɗame shi don ya daina kuka. Wannan baya hana shi ya ce Allahu akbar, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, ya gama ya tafi kuma yana tilawatul qur'an. Faqra'u ma tayassara min alima an sayakunu minkum mardi wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah, akharuna yuqatiluna fi sabilillah, faqra'u ma tayassara minhu. To wannan shine sigar. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusaiduhum ala hadha at-tadrisi wa yurajjibuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da kansa yana zuwa yana taya su, yana kwadaitar da su, yana dada ingiza su, wa yushajji'uhum alaihi, yana ƙarfafa su kan a ci gaba da mudarasa. Allah ka ba mu ikon ci gaba. Mu kam gashi gwargwadon iko muna mun tsuntsunto muna. Amma wasu ba su gane ba ma cewa abin nan na annabi ne, gani suke wani abu ne da aka kirkire shi a Ashabul Kahfi. To Allah mun gode ma. Ni'matul bid'atu hadhihi ala fardi an takuna bid'a. Wa kana yusma'u li masjid rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dajjatun bi tilawatil qur'an. Ana jiyo kururuwar sautuka, sauti ya daga na karatun qur'ani a masallacin manzon Allah. Hatta amarahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yukhfidu aswatahum li alla yughalita ba'dhum ala ba'd. Har sai da kururuwar sautin ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi magana ci dan rage, saboda wasu daina hana wasu jin kunni, dan rage sautin saboda kururuwar da suke suna Qur'ani. Wannan tsangaya ce wadda Sayyidina Ali yake gudanar da ita kafin sa, annabi da kansa ne yake, daga baya kuma ya bawwala ta ga ma'aiki. Za mu zo wajen bayanin tsangayun sahabbai cikin Miftahu Tafsir. Za a yi bayanin tsangayunsu da masu tsangayun da guraren da tsangayun suke da yadda aka kafa tsangayun. Don fi dalika falyatanafasil mutanafisu. Wannan kenan. Ya jama'a, muƙaddara cewa a cikin sabbai ba mahaddata sai mutum huɗu. Ai ya kamata al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya jinjina wannan magana kan ya rubuta ta. Domin me? An samu abubuwa da yawa da ya rubuta da za su sa shi dole shakkun maganan nan. Daga ciki ya kawo hadisin waƙi'ar Mu'uta, yaƙin Yamama kenan na Musailamatul Kazzab la'anatullahi alaihi. Wannan waƙi'a da ya kawo jama'a, da kansa ya faɗi an kashe sahabi mahaddaci 70. To kuma dan a zo ne ce mahaddata huɗu ne kuma ka rubuta, cika ta Allah ce. Kitabul Fada'ili, babi na 3, babi na 4, Kitabul Akami, babi na 37, daga Zaidu dan Sabitu annahu arsalna bi Bakarin. Amin. Zaidu dan Sabitu ya aika Abubakar maqtala ahli Yamama, cewa fa An yi kisa ba na wasa ba ya Yamama. Wai ba kawai mutum 70 ɗin aka ce ba, iya mahaddata da aka ware gawawwakin shahidai mahaddata, sai da aka ware gawa 70 ta mahaddaci a Yamama. Fa'iza Umar Ibn al-Khattab indahu, da saƙo ya je aka tarar, sadda aka kai wa Sayyidina Abubakar wannan saƙo, Sayyidina Umar yana tare da shi. Qala Umar, sai Umaru ya ce, innal qatla qad istaharra bi qurra'il Qur'an. Innal qatla, haƙiƙa kisa, qad istaharra, ya tsananta, bi qurra'il Qur'an, ga alarammomin sahabbai. An kashe alarammomi da yawa. Kun gani? An kashe alarammomi. Kuma ba karewa suka yi ba. 70 ɗin da wasu har yanzu. Domin gashi yake cewa wa inni la'akhsha an yastahirra al-qatl bil qurra'i bil mawa'ini. Ina gudun kisan nan ya dada zafafa ga alarammomin sahabbai a sauran fagagen daga, tunda ba za mu daina jihadi ba. In ku za a jihadi za a kashe mu, to kuma za a ware a ce da kafirai ku kashe mahaddata ba. Dan haka ya wajaba mu yi wani abu, akhsha an yazhaba kasirun min al-Qur'an, kar alqur'ani ya tafi da tafiyar mahaddata, domin lokacin ba a rubuta alqur'ani a tattare guda, yana haddace a kira zani. Wa inni ara an tamura bi jam'il qur'an, ina ganin ka sa a tattara qur'ani. To mun zo jam'u na biyu kuma, da muna bayanin jam'u na farko turjima bit tawqifi. To ya ce ina ga ka sa a tattara shi. Qala Abubakrin, Abubakar ya ce kaifa naf'alu ma lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aba Umar, ya zaka sa ni na yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba? Qala Umar, Umar ya ce wa huwa wallahi khairun, ina rantsi maka da Allah yin haka shi yafi alheri, yin haka shi yafi alkhairi. Falam yazal Umar yuraju Aba Bakr hatta ya rab shara Allah sadrahu lidhalik. Umar bai gushe ba yana ta daɗa masa kome, yana naci masa kai, har Allah ya buɗe ƙirjinsa ya fahimci manufar Sayyidina Umar. Zaid ibn Sabit ya ce qala Abu Bakr, Abu Bakr ya ce innaka rajulun shabun aqilun la nattahimuk. Kai Zaidu ya ce mutum ne matashi mai hankali amintacce. Wa qad kunta taktubu al-wahya li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ka kasance kana rubuta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi. Tatabba'il qur'ana fajma'ahu, na maka chairman na kwamitin hada qur'ani, tafi ka tattaro alqur'ani, ka samu wanda za su taya ka ku yi aiki tukuru ku haɗo min alqur'ani. Zaidu ya ce fa wallahi laqad kallafani ko kallafuni, laqad kallafuni, fa wallahi law kai kallafuni naqla jabalin min aljibali ma kana asqal alai mimma amarani bi min jami'il qur'an. Wallahi da cewa dai ni in tafi in kinkimo dutse daga duwatsu, to nauyin wannan bai kai nauyin da ya dora min na cewa in hada qur'ani ba. Yadda na ji nauyin abu ya dora jin iriran aiki. Qultu nace kaifa taf'aluna shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta ya za ku yi abu wanda annabi bai ba? Ina ganin ana kukan cewa gurin can tabarmi ne suke karewa, haka mutane suke ta raɓe-raɓe. To da Allah a yi irin ƙoƙarin da aka yi mana masu ƙoƙarin neman lada a ƙara, a dinga ƙara tabarmin. Wannan ka sa shimfiɗa nan wanda duk ya zauna to kana da ladan naka da nasa. Na ganin mutane suna raɓe-raɓe, an ce tabarmi ne suka yi kaɗan, kamata ya ƙara su don mutane su dinga samun muwajaha. Zai kyau, wannan dama ce ta neman lada musamman a wannan watan, kuma a makarantar tafsiri wanda ya ka zai ci riba babba. Allah ya samu dace. An ji wannan? Ya ce me yasa za ku yi abin da annabi bai ba? Malam ya fa'alu Rasulullah. Ya za ku yi abin da annabi bai ba? A ƙala sai ya ce huwa wallahi khairu. Sai na Abubakar gaya masa irin kalmar da Sayyidina Umar shi ma ya gaya mai, Allah ya buɗa masa da ita, sai shi ma ya faɗa masa ita.
Yace fa lam yazal Abubakar yuraji'uni hatta shara Allah sadri lillazi shara bihi sadr Abi Bakr wa Umar. Zaid ibn Sabit ya ce Abubakar bai gushe ba yana min kome, yana daɗa min magana kan kai ce fa kai aikin nan, ni ko ina ganin nauyin aikin, har Allah ya yalwata kirjina na ga kyan aikin. Akwai darussa a nan da yawa. A matsayin sayyidina Abubakar ya ba shi umarni, amma ku duba ku gani har daga maslaha da ake gani mabayyaniya, kashi mahaddata aka yi, amma ya ƙi. Wannan ke nuna tamassukin sahabbai da sunna. Me hujjarsa kai ce annabi bai ba, dan kana Abubakar ba za ka sani nai ba. Shi kuma ku kalli wani darasi, bai ce ina matsayin shugabanka, ya ce kuma kamun shi kurkuku, ku danƙe shi ku ɗaure shi, ya raina mun maƙamina da kujerata. Sai ya ga ya lallaɓa shi ya fahimtar da shi da laɗafa, har sai da da kansa ya gane. Wannan yake nuna mana girman duka biyu. Saboda haka ya ce to a nan ne fa tatabba'atul qur'ana, sai na tafi na fara bibiyar qur'ani, ajma'uhu, ina tattara shi min al-usubi wal likhafi wa sudurir rijal, daga tankanni da kiraga da kirazan mazaji. Hatta wajadtu suratul tauba ma Abi Khuzaimah al-Ansari, har na sami suratul tauba gun Abu Khuzaima. Zu shahadatayn kenan, ko da sun ce Khuzaima ibn Sabit shine zu shahadatayn. Khuzaima ibn Sabit ko Khuzaima ibn Sabit, an san Khuzaima ibn Sabit, ina yawan muku bayanin abin da ya faru a Siffin da shi, ko yana cikin waɗanda suka halarci gun, an raba musu hankali cewa su can suna cewa jinin Usman suke nema, su kuma nan suna faɗar cewa bagayu suka yi, annabi ya umarnin a yaƙe su. Sai ya rasa ina zai shiga, sai ce to amma wannan yaƙin annabi ya bayaninsa, ya ce za a kashe Ammaru a bagayu, to in bagayu ne za ku a kashe Ammaru, kuma sannan bari in tsaya in ga suwa za su kashe Ammaru, tunda ni a gabana aka yi. Annabi ya ce za a yaƙi da azzalumai masu kira zuwa wuta, za su kashe ka Ammaru. Yana haddace da ya je shi bai shiga yaƙin ba, la ma'al Imam la ma'a waɗancan, sai ya tsaya kallon me zai faru daga wannan labari na gaibu da aka bayar shekara 40 baya a gabansa. Yana cikin daku sai kawai ya ga saksaki ya ɗauki balbita ya burma Ammaru da shi da Abulgadiya, ko ku Abulgadiya ya burma Ammaru, saksaki ya yanke kai, zai kai a biya. Yewu yanke kan don ya je karɓi wannan awalaja ta sami kauri wa ƙir zahabi ko rikabi fiddatan wa zahaba, wadda aka aje gungume gungume jakunkuna na zinariya, ana rabon kuɗi ga wanda duk ya tsunku kan wani babba a sahabbai, za a ciko babbar jaka da zinariya na ƙyalli a baka, wuta yaƙi ta ruhu aka yana can shi bai shiga yaƙi ba, a haimarsa da jakunkunan kuɗi yana rabu. Da an da kayan kan wani babba shine kai maza ka je a ma yanke talauci, kana kaiwa aka gani za a ce ku kirgu a cika jaka a baka, ka daina talauci daga ranar. Haka aka yaƙin shi ne ba da ya du'um ilan nar, ba huffatin nar dama bi shahawat ba, wal janna bil makarih. Shi ko imami zai baka kwandala, sai dai ka kawo ranka a baka aljanna, amma ya du'um ila aljanna yana ciki ma shi yake ba, in ya danna sai ya dire yake dawowa.
Ba gani mutane da gangan suka shigar da kansu ruɗani saboda watakila an rubuta su ‘yan wuta ne. Allah ka tsare. Zu shahadatai ne na ganin an kashe Ammaru, ya ce to al'ana balali wajhul haq, ya sallata takobi ya danna, aka kace kace da shi a ciki. Ba a shaida gawarsa ba, sai imani ne ya gane gawarsa. Shi zu shahadatai nan wanda gonsa aka samu ayatul laqad ja'akum ta bata an rasa ta ana hada Qur'ani, gunsa aka samu laqad ja'akum zuwa ƙarshen bara'a, suratul tauba. Da aka zance ne a fili, Allah ya mana magani. Yace fa kanati sufu inda Abubakar, na hada wannan aiki na gama na kaiwa Abubakar takaddu, ya adana su hatta tawfa wallahi Allah ya karɓe shi. Summa inda Umar, ta koma gun Umar. Kuna ganin yadda ake alkinta addini. Sai na Abubakar ai yana da ‘ya'ya manya, bai ce ɗaya gadon kujerar manzo Allah ba, saboda ya san tafi ƙarfin wannan wasan. Haka ne? Sai na Umar yana da ‘ya'ya manya, bai ce wani a ciki ya gado ba. Ya ku dinga kuma ɗauko wancan da ya lalata hilafa ta zama gado, kuna haɗa da waɗannan. Me ya haɗa su? Summa inda Hafsa, daga nan takardu su koma gun Nana Hafsatu, yar Sayyidina Umaru. To mun tsaya nan, mahallin shahidi a hadisi shine kashe mutum 70. Buhari ne ke kai kayan nan. To ba zan matsa ba daga gunnan nafsa kuma aka yi ina sai a karatu na gaba. Jam'ul qur'ani bi ma'ana tadwinuhu wa dammuhu ba'dahu ila ba'din bayna daffatayn. Ki kuma wani karatu ne da zai zo kansa. To jama'a, nan akwai wata mushkila da al-Imam Suyuti ya so ya warware ta a itikan na ɗaya shafi 110, shine faɗinsa na nemi ƙarshen bara'atun bansa, na ce ya nemi bara'atun bai same ta ba, yana nufin ƙarshen bara'atun ba dukanta ba ne. To idza kanu qad jama'ul qur'ana kullahu falima za qala lam ajda inda ahadin gairahu wa inda ahadin gairihi. Idan sahabbai sun haddace qur'ani gaba ɗayan qur'ani, kuma mahaddatansa na da yawa a cikinsu, to ta ya aka ce an rasa ƙarshen bara'atun min Allah? Ana ta cigiya sai a gummacin ɗaya aka samu, ina sauran mahaddatan? Sai Suyuɗi yake cewa Abu Shama ya ba da amsa da faɗinsa, ma'anar wannan magana ta Zaidu ɗan Sabit annahu lam yajida maktubatan inda ahadin gairin man zukira, bai sami ta ba a rubuce sai a gun wannan da aka faɗa shine zuciya da ta yi. To ya jama'a, wannan ta'aqib na al-Imam Suyuti shi ma yana buƙatar ta'aqib, domin me yu'akkiru alaihi qawluhu al-mutaqaddim, riwayar abin da ya gabata a lafazin farko, fatatabba'atul qur'ana, zai doce na bibi qur'ani, ajma'uhu ina tara shi min al-usubi wal likhafi wa sudurir rijal. Ashe ba rubutacce kawai ake nema ba qur'ani, ana neman hawan da ke haddace. Kenan dai ita din an neme ta a hadda ba a same ta ba a yadda lafaz gaskiyar zahiri ya nuna. Ba iya takardu ake nema balle ga cewa yana nufin ba a same ta a rubuce ba. To in an same ta a haddace, to a dama ya faɗa wasu durin rijal, akwai ayoyin da ake karɓar su daga haddar da take ƙirjin mazaji. Ya ita za a zo an same ta a ƙirjin mazaji a ki karɓa ce sai an ganta a rubuce. Magana ta gaskiya kawai mu ɗauki wannan ababin mu'jizar Ƙur'ani. An sami Ƙur'ani duka in ban da ita, la a rubuce la a haddace, an nema babu. Sai a gun shahadatai ne aka same ta, ya ce ga yadda take. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim zuwa ƙarshen bara'atu. Nan da nan aka kwafe ta, nan da nan aka shigar da ita cikin Alƙur'ani. Da riwayar zushahadatai nan suka ce an gane mu'jizar manzon Allah. Duk abu muhimmi ba a karɓarsa da ƙasa da shaidan mutum biyu. Sai shi ne aka ruwaito annabi ya yi hukunci da shaidarsa shi kaɗai. Aka ce mutum ɗaya ne ce shaidarsa shi kaɗai daidai take da mutum biyu. Sai zama take gare shi ake ce mai zuciya da tai. Ashe zai wani aiki a ƙarshe da za a nemi shaida da zai ƙarfafe shi ba shaidar, kuma in ba a karɓi wannan ba ƙur'ani zai zama bai cika ba. A nan suka gane ma ba karatun ba wancan ba ne, wani abu ne da zai faru shekara kusan 40 baya. Manzan Allah ya warware shi tun a wancan lokaci. Ya ce shi in yi magana, maganarsa ɗaya a bakin mutum biyu take, kar a nemi wani da zai ƙarfafe shi, shi kaɗai in yi ku karɓa. Don gashi shi ya ce ci laƙar ja'akum, ba da haka da yanzu ba ita alƙur'ani. Da haka ya jama'a, da sannu ƙarin bayani zai zo cikin bayanin mas'alolin jam'ul ƙur'ani muhimmai wanda Sheikh Abdullahi Wazirin Gwandu rahimahullahu ta'ala tattauna, ya kamata kuma mu tattauna su. Da haka ƙarshe al-Imam al-Bukhari rahimahullah karɓarsa ga wannan riwaya a cika ta Allah ce, amma riwayoyi da yawa a cikin littafin zaka suna hukunta masa kai ya karɓe ta. Misalin akwai hadisin Asha'ira, qaumu Abi Musa al-Ash'ari, Yamana wannan, walillahi alhamd, min lam nakun minhum falana min aslihim nasabun. Hadisi na 2232 ya kashi a cikin Bukhari, 2232, cewa su a ƙaumu Abi Musa gaba ɗayansu ma mahaddata ne, su wallahi an musu arzikin hadda. Ga yadda ya yarwaito, qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la inni a'rifu aswata rufqatil ash'ariyina bil qur'ani da yadkhuluna bil layl. Ina gane ayarin asha'ira na Yaman sun zo yayin da suka shigo Madina cikin dare. Amin. Da me annabi yake gane asha'ira sun shigo Madina? Yace bil qur'ani, da muryar da suke ɗagawa suna rangada alƙur'ani za su shigo Madina. Gaba ɗaya suna mudarasa da murya ɗaya. Yana cikin Bukhari wannan. Wa a'rifu manazilahum min aswatin bil qur'ani bil layl. Yace in kuma suka zo Madina aka musu masaukai, ina gane kowanne mutumin Yaman asha'ira inda ya sauka a Madina daga sautinsu na dare. In dare zan jiyo muryoyinsu suna Qur'ani. Wa in kuntu lam arifa nazilahum hina nazalu bin nahar, duk da dare ban san ina aka sassauke su ba, amma da daddare ina gane ina suka sauka, sautin su na Qur'ani yana jiyar da ni inda suke. To jama'an ba mahaddata ba ne, ya su ba ma sa shagali da Qur'ani sai cikin duhu, sai duhu yayi su rude su tai. Kun ga su wannan ma ko su nawa ne mahaddata ne dukansu. Ta ce kuma shaidar da Sayyidina Umar ya ba su sanda ya aika Muhammad ibn Quraza ko Ka'ab ibn Quraza gunsu, ya ce zaka je wa mutane lahum dawiyyun bil Qur'ani kadawiyin nakhl idza marrat alaihi rihu, da suke rugugi da Qur'ani kamar rugugin bishiyar dabino, gonar dabino idan ana guguwa, haka za ka ji sautinsu yana tashi, suna rangada alƙur'ani da zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Haka kenan ashe jamman gafira ne la yumkinu ihsa'uhu adadan, ba ka iya iyakance yawan sabbai mahaddata.
Bi haza nudriku anna alladhina jama'u alqur'ana min sahabati la yusuna kasra. Da wannan za mu gane cewa mahaddatan Qur'ani sahabbai ba su da iyakar yawa. Wannan kenan ya jama'a game da ma'anar jam'i a ta'arifin wa'ayi da hifzi an zahar qalbi. Sai magana tattara alqur'ani, wadda ita ce magana ta ƙarshe wadda wannan hadisin ya ƙunsa. Haɗa alƙur'ani a takarda, ya aka yi, me ya jawo tauƙifin da yake faɗa, ta yaya aka samu tauƙifin? Dama an shiri a yi ko da ka aka yi, larura ce ta taso, to ya aka yi aka san wannan larura za ta taso har aka shirye ta? Da wannan karatu ne da malaman tafsiri suke girmama shi, jam'ul qur'ani tadwinan. To amma saboda lokaci mu tsaya nan, zai zama karatunmu na gaba mu shiga bayanin tadwinul qur'ani. Jam'uhu bi ma'ana at-tadwin wa laysa bi ma'anan al-hifz. Allahumma rabbana waffiqna lima tuhibbu wa tardah wa la takilna ila anfusina tarfata ayn wa la aqalla min dhalika ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah, amin.
Karatun tafsirin Jawful Fara kenan kuka saurara tare da Maulana Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibul Tahlil, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. Wannan dai shine zama na 32 a jerin wannan tafsiri mai albarka. An gabatar da wannan karatu ranar Litinin 21 ga watan 5 2018 miladiya a farfajiyar Mujamma Ashabul Kafi Warakim da ke unguwar Sani Mai Nagge cikin karamar hukumar Gwale. Kamar kullum za ku iya ɗaukar waɗannan karatuka ta kan hanyar WhatsApp a kan lambobi kamar haka: 07033442835, sai 08068462872, sai 08148050923, sai kuma 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram.